Bayan hukuncin Kotun Ƙolin Najeriya da ya baiwa ƙananan hukumomi cin gashin kansu, 'yan gwagwarmaya, comrade da matasa masu sha'awar ɗanɗana shugabanci sun fara tunanin hakan zai ƙara kusantar da su ga mafarkinsu na samun kujerar shugaban ƙaramar hukuma ko kuma kamsila, yadda za a riƙa damawa da su a siyasar ƙasar. Sai dai gwiwar waɗansunsu ta fara yin sanyi sakamakon yadda hukumomin zaɓe na jihohi daban-daban suka tsawwala farashin yankar fom na tsayawa takara da wasu ke cewa ya zarta ƙarfin aljihun talaka. Ya farashin yake ne a wasu jihohin arewacin Najeriya? A wannan gaba ya kamata a sani cewa akwai kuɗin fom na hukumar zaɓe na jihohi, akwai kuma kuɗin fom na jam'iyyar da mutum ke son tsayawa takara a ƙarƙashinta. Ala misali, a jihar Kano, hukumar zaɓen jihar ta yanke naira miliyan 10 cif ga duk mai son tsayawa takarar ciyaman, wato shugaban ƙaramar hukuma. Yayin da shi kuma kansila zai siya fom akan naira miliyan 5, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Sai dai ba iya jihar Kano kaɗai ke son a fito da zunzurutun kuɗi a siyi fom na tsayawa takara a hukumar zaɓe ba. Inda a jihar Jigawa mai maƙwabtaka da Kanan, hukumar zaɓen jihar ta buƙaci masu sha'awar tsayawa takarar shugaban ƙaramar hukuma su biya naira miliyan 5, yayin da masu neman takarar kansila kuma za su biya naira miliyan 2. Ita kuwa jihar Filato ta ware kuɗin fom ɗin takarar shugaban ƙaramar hukuma a kan naira miliyan 1.200, yayin da fom ɗin kansiloli ya kai naira 500,000 gabanin zaɓen ranar 9 ga watan Oktoba. A jihar Kebbi kuwa, hukumar zaɓe ta ƙayyade kuɗin shugaban ƙaramar hukuma naira 500,000 da kuma naira 200,000 na kansila. Jam'iyyun adawa wanda ba su ke mulki ba a waɗannan jihohi na ci gaba da bayyana rashin amincewarsu da matakin da wasu hukumomin zaɓe na jihohin suka ɗauka. Duk kuwa da cewa su ma a waɗansu jihohin da suke mulki, hukumomin na zaɓen jihohin sun tsawwala kuɗaɗen. Wasu na ganin bai kamata a bar takarar shugabanci irin na ciyaman ko kamsila da arha ba, domin daƙile mutanen da bai kamata su tsaya takara ba neman shugabancin. Yayin da wasu kuma ke cewa wannan mataki na wasu hukumomin zaɓe dabara ce ta karya lagon nagartattun mutane masu ƙwarewa daga neman shugabanci. Ku ya kuke kallon wannan ƙarin kuɗin? Shin tsadarsa za ta hana a fafata da wanda suka cancanta a fagen siyasar in har ba su da kuɗi? Ko kuwa iya masu kuɗi ne za a dama da su ko da kuwa ba su cancanta ba? Ku bayyana mana a comment section.
DCL Hausa.